Masu kallon mu, barkam da warhaka, barkam da sake kasancewa cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Kamar a koda yaushe, sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Yau na zo aiki a birnin Yantai kuma ina wani hotel. Yanzu kuma dare ne, ina son in fita in je in siyo wasu abubuwa. Akwai abubuwan da nake buƙata, amma kuma hotel ina yayi nesa da bakin titi. To yaya zan yi? Saboda idan zan saka adireshi na, ina amfani ne da manhaja na Sinanci, zai dan bani wahala. Amma akwai wata mafita da nake so in nuna muku. Kamar kullum, abin da ke burge ni da ƙasar Sin shine yadda rayuwa take da sauƙi. Kun ga yanzu ina son in je neman wani abu. Abu mai sauƙi shine, abu mafi sauƙi shine in ɗauki wannan babur in je. Kuma me nake buƙata wajen hawa wannan babur? Wayata nake buƙata kamar kullum, saboda in yi scanning wannan code. Bari mu yi ku gani. Zan yi scanning. Gashi nan na biya, ga babur nan ya buɗe. Kamar yadda kuke gani, na yi scanning akan waya. Zan iya in yi wasu abubuwa. Misali, akwai wurin ajiye kaya ana, zan buɗe. Gashi nan ya buɗe. Don haka in ma na je na yi sayayya, zan sa a ciki. Jakata za ta shiga ciki, saboda kar in zo ina tuƙi jaka ta yi min nauyi. Na saka jaka. Nan kuma da kuke gani ba boot ba ne, wurin ajiye hular kwano ne. Gashi nan ina son hular kwano, sai in danna. Ga hular kwano. Kuma wani abin sha'awa shine akwai hular kwano, ko in ce huluna guda biyu, wato mutum biyu za su iya hawa kan wannan babur guda ɗaya. Amma tunda ni kaɗai ce, zan ɗauki helmet ɗaya. Don haka zan saka helmet, kuna gani. Wayata kuma fa, ina zan ajiye ta? Ga ta nan, za ta iya shiga nan. Amma kuma ina buƙatar wayan domin in kunna babur ɗin. Gashi nan na kunna. Kuma fa wannan babur ne da ke amfani da lantarki. Ni dai yanzu kada in ɓata lokaci na ina muku bayani. Kun ga dai na samu babur. To yanzu dai na tafi. Bye bye.